Taron Maulidin wanda ya gudana a gidan Alhaji Abdulaziz Bashir Audun Malam Khadimul Qur'an a unguwar Dutsen Safe Locust da ke cikin garin Katsina ya kasance ne ta hanyar gudanar da karatun Alkur'ani mai girma wanda ya samu halartar manyan mahaddata daga ciki da wajen jihar. Duk da dai gudanar da karatun Alkur'ani ba sabon abu ba ne a gidan nashi, ya bayyana mana bambancin karatun na yau wanda mafi yawan mahaddatan da suka ziyarci gidan sun fito ne daga jihar ta Katsina.
Alhamdulillahi, lalle ana yin shi ko da wani lokaci, to amma dai bambancin da ke akwai, wannan ya zama na karatun maulidi ne. Wannan muke muna yin shi saboda murna da Allah ta'ala ya samo mu wani haske wanda bai taɓa samar da shi ba a duniya, shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Dalilin wannan karatu muna murna da ranar da Allah ya ba mu, shine dalilin yin wannan karatu kenan.
Abdulaziz Khadimul Qur'an ya kuma jaddada buƙatar ci gaba da gudanar da karatun Alkur'ani, musamman ganin irin yadda jihar Katsina ke samun ci gaba ɓangaren tsaro, wanda tuni aka soma samun sauƙin matsalar a yankunan jihar. Su ma gwanayen Ƙur'anin da muka zanta da su da suka hada da Gwani Musa Khalid Rafin Daɗi da Gwani Iyal Ambasada da Gwani Malam Mustapha sun yaba wa yadda Alhaji Abdulaziz Khadimul Qur'an ya ɗauki karanta Alƙur'ani da muhimmanci tare da irin gudunmuwar da hakan ke bayarwa ga zaman lafiya da yalwatar arziki a jihar ta Katsina.
Khadimul Qur'an Alhaji Abdulaziz Audun Malam, ai ba abin da za mu ce masa akan wannan ijtihadi da yake yi, domin muna alfahari da shi a matsayinsa na masoyinmu, kuma muna ƙara masa addu'a da neman ci gaba da kuma tsaro a dukiyarsa da iyalansa da ahalin shi da ma duka ƙasa gaba ɗaya da ma jihar Katsina, musamman abin da ya fuskanci wannan tsaro.
Allah ne ya zaɓe shi daga cikin bayi, bayin ma wanda suka zama na farko na musamman. Allah ya baka dukiya kuma ya baka ita kana ciyar da ita bisa hanyar Allah. Da yawa sun samu dukiyar ba sa yin abin da ya kamata, sai dai ka ji su inda bai, amma shi Allah ya tsayar da shi bisa tafarkin Allah, bisa littafin Allah, yana hidimta makaranta Alƙur'ani, ba wai na Katsina ba, na ƙasa baki ɗaya.
Abu da ba iya maulidi ba, abu ne kusan duk sati sati ko duk bayan kwana kwana ma shi ya ɗauki abin kamar ibada, yake ba kama hannun yaro. Muna fata Ubangiji wannan abu da yake yi, Allah ya ƙara ba mu zaman lafiya ta dalilin Alƙur'ani.
Haka zalika, sakataren Khadimul Qur'an Anas Muktar Magina ya ce hakika karatun Ƙur'ani abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata jama'a su mayar da hankalinsu wajen riƙe wannan hanya kamar yadda mai gidan nashi ya yi riko da ita.
Ni na gani dukkanin wani wanda ya riko da Alƙur'ani to ba abin da ba a samu. Ni ganau ne ga mai gidana, kuma babu abin da za mu ƙara ba mutane sun shawara. Duk wanda ya riƙe littafin Allah wallahi bai taɓa da na sani. Akwai haske ciki sosai. Ni na ga abin da na gani.
Daga ƙarshe Alhaji Abdulaziz Khadimul Qur'an ya yi godiya matuƙa ga waɗanda suka samu halartar taron maulidin tare da kira ga al'umma da su ƙara riko da soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismail Abba,